Sunana Ridwan Lawan, wanda aka fi sani da DJ Rumi, kuma ni haifaffen ɗan unguwar 'Yan Kaba ne. Na yi makaranta a Jigirya Primary School, na yi secondary a Dakata Kawaji. Gaskiya abin da ya ja hankali na na fara harkar waƙa, na taso a cikin abokanai suna yi, suna irin waƙar hip hop. To za a yi biki a gidanmu, sai suka ce mun in zo mu yi waƙa. To daga lokacin ne da na yi waƙar sai abin ya burge ni, na ji daɗi, shine na dawo na ta yi. Yanzu na fara waƙa ta zan kai shekara 4 zuwa 5. 4 dai da 'yan watanni ne. Waƙoƙin da na yi za su iya yin 23 haka, 25, amma yanzu akwai waɗanda aka yi min kiɗansu, ban je na yi voicing ɗinsu ba. Waƙar da na fi so ita ce wacce nake cewa: "Sannu sarauniyar mata, na baki mulkin fadata, da ke kaɗai za ki mulke ta, wannan shine buƙatata." Eh, gaskiya yanayin da nake ji, ina yanayin farin ciki sosai. A yanayin ne za ka ji ina yin waƙa yadda nake so. Waƙar da na fi so ita ce Sarauniyar Mata. Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori sosai wanda za ka ga waɗanda ban yi tunanin zan haɗu da su ba, wanda za mu na mu'amala tare da su, yanzu mun haɗu da su sosai. Wani ma akwai irin manyan mawaƙa wanda mawaƙin da aka sani sosai, za ka ga ya maka magana ya ce ni ne wane kaza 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 kaza. To alhamdulillah ya samu irin nasarori. Ya ka san tafiya dole daman da ƙalubale a ciki. Za ka ga tabo a gefen fuskata, to a harkar waƙa na same shi. Shawarar da zan ba wa matasa mawaƙa masu tasowa yanzu shine, so harkar waƙa daman kowa ya san ta akwai ƙalubale sosai a ciki. Dole mutum sai ya jure abin da zai fuskanta ga al'umma. So fata na na ƙarshe ga 'yan uwa da masu sauraro da masu kallon, so shine kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da biyo mu a tashar mu mai suna YMY TV. Za ku samu duk sababbin labarurruka na duniya da na kuma Kannywood da komai da komai za ku samu.